Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sun da farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
A Minal, abin da ya sa na kirawo ki, na san kun daɗe kuna soyayya ke da Nasir, haka ne?
Gaibu ya fi rudar bil'adam.
To, an kai wani ƙadami wanda ya kamata a ce yanzu kun zama mata da miji. To, shi ya sa na kirawo ki domin in tabbatar in ji shin kina son Nasir ko ba kya son sa. Domin yau ɗin nan iyayensa sun zo akan maganar aurenku. Sai na ce musu to su ɗan dakata mu har sai na gamu da ke ko na kirawo ki mun yi magana. Saboda haka ina so in ji daga gare ki, kina son sa?
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ya kalla.
Ke Minal, Magana fa yake miki, kin sun kai da kai haka kina murmushi.
Dole ido.
Moni, ko iyaka hakan ma ya isar da amsar cewa tana son shi.
A'a, kada ku ari bakinta ku ci mata albasa. Na fi so in ji daga bakinta, in ji lalle tana son sa ko ba ta son sa.
Baki ji maganar da yake bane? Ki buɗe bakinki ki bashi ansa.
Ai mummy, kin san komai.
A'a, ba wani maganar na san komai. Amsa ya ce yana son ya ji daga bakinki. Baya son zance ya je dawo. So ki buɗe baki ki gaya mishi amsa ya ji daga bakinki.
Dadi, ina son sa.
Duhu ya rufe ya a sanya fitila.
To alhamdulillah, haka nake so, kuma wannan abu ya yi min daɗi. Don haka yanzu zan aika musu su zo jibin Allah ya kai mu. Dama sun yi tanadin kuɗinsu na aure, kai har ba da na sadaki. Idan suka zo duk sai a ƙarƙare magana a gama, a yi masu baiko kawai a sa lokacin da za a yi biki. Shikenan suna iya tafiya, ai shikenan ko? Allah ya muku albarka.
Dama maganar da nake so ne da kai.
Na'am, ina ji.
Ka ce jibi za su zo.
Ƙwarai da gaske. To ba sun zo bai abin nan yau ɗin ai sun zo. Ni da dakatar da su sai na ji kan da mu zo yarinya haka kawai a zo ta botsare mana. Amma yanzu tun da mun ji tabbas shikenan sai a sanar da su jibin su zo ai komai a gama. Menene a ciki?
Ganin ka nake kamar baka da lafiya, ko baka jin daɗi ne?
Lafiya ƙalau wallahi, amma wani mafarki ne jiya shi sa duk jikina ya mutu.
Jiya da zaka kwanta ka yi addu'a kuwa?
Na yi addu'a, kuma ni da alwala ma na kwanta.
To in kuwa haka ne mafarkinka gaskiya ne, ba sharrin ba ne. Don haka ko maman ka gani kar ka damu. Ka ji?
To mama, insha Allah.
Sadiq, ya magana karatunka, baka ce mun komai ba.
Eh, sauran sati 2 komai kammala insha Allah. Amma kafin nan ina so in dan samu wata sana'a ta hannu da zan riƙa yi domin in riƙa taimaka miki.
To babu komai, Allah ya taimaka, Allah ya bada nasara.
Amin amin.
Zuciyar masoya ya wuce mai
Amarya kin sha kamshi. Amarya ba kya laifi ko da kin kashe ɗan masu gida.
In ban da abin kam, ai ka bari a ɗora kafin ka ce ma amarya ko?
Allah na tuba, kwana nawa ne?
Kuma dai gobe ne.
Ai ka bari a ɗaura kafin ka kira ni da amarya ko?
Ni fa har na fara jin kamshin amarci a jikinki, yayin da ni kuma nake jin kamshin angwanci a jikina.
To ai kai jiya daɗi ya tambaye ni wai za a mana baiko da kai. Na ce mai gaskiya ba yanzu ba.
Dan Allah da gaske ke?
Wannan zoba ai mai tsada ne. Ni fa kawai abin da na ɗauka wata aljana ce kawai za ta baka shi. Saboda ka san suna haka ba in suna son mutum.
Ni ma na yi tunanin haka. To amma kai mai shawarar ka akan shi?
Kawai ka sai da shi. Saboda kaga za ka iya jari da kuɗin ma.
To ai na farko wannan ni ban san darajar sa ba, kuma ban san ta ya za in je in sayar da shi ba. Sai dai idan za ka taimaka ka je kai mun shi a sayar da shi, sai mu ga abin da za a yi.
Eh, baka da matsala. Yau da ba zan je kasuwa ba, amma gobe ko jibi insha Allah zan je da shi. Kuma ko me ya faru za ka je labari.
To shikenan. Na gode. Sai an jima.
Mai tunani.
Gaskiya kin tsinka min zuciya.
Amma ban da abin ka, kai ma fa ka san wasa nake maka. Ta ya zan faɗa musu hakan? Ni ji nake ma kamar na fi ka ƙaguwa a wannan bikin.
Wallahi baki fi ni ba. Tunda aka yi magana za a kawo kuɗin auren nan, nake jin gabana na faɗuwa.
Me yasa hakan? Kana tunanin wani abin ne?
Babu, kawai dai haka nake ji.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
Ni fa hankalina ba zai taɓa kwanciya ba har sai na ganki a gidana.
Nasir, bara na gaya maka yadda zuciyata take son ka.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
Babu bambanci da yadda zuciyata ta buga a mafarkina.
Ya dai? Menene yake faruwa kuma?
Babu komai.
Dan Allah ki min bayani, menene yake faruwa da ke?
Don Allah Nasir, ka je gobe ka dawo. Zuciyata ce nake ji kamar tana bugawa.
Ya salam. To dama haka yana faruwa da ke ne?
Wallahi yau ne farko da na fara ji. Ka je zan kira ka.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla. Abu gaibu ya fi rudar bil'adam ya yi hanzari.
A'a, ya dai? Me ke faruwa da kai?
Dare tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri.
Me ke faruwa da kai?
Ni ma ban sani ba.
Ya sanya fitila zuciya na bugawa zuciya ko'ina.
Babu bambanci da bugun zuciyar da na ji a cikin mafarkina. Anya kuwa?
Mai tunani.
Kisan menene ya faru ne?
Me kuma ya faru?
Ɗazu muna zaune da Nasir sai na ji zuciyata tana bugawa sai kamar yadda nake ji a mafarki.
Minal, ina son in ja hankalinki. Kar ki sake ki gaya kowa abin da ke faruwa da ke.
Saboda muddin mutane suka ji wannan magana za su ɗauka ko aljanu ne suka shafe ki. Kuma kin ga gobe za a sa miki rana ke da Nasir.
Amma kina ganin ba zan gaya mummy abin da ke faruwa da ni ba?
Kada ki gaya mata saboda za ki ɗaga mata hankali.
To amma ba ki tunanin kuma cewa ba aljani ne ya aure ni ba?
Ko ɗaya, Allah ba zai taɓa jarraban ki da haka ba. Kuma ma, ko ma menene, za mu yi addu'a insha Allah haka ba zai taɓa tasiri a kanki ba.
Don Allah ka faɗa min gaskiya yaya. Ba zan taɓa jin daɗi ba idan har wani abu mara kyau ya faru da kai.
Kuma dai menene yake faruwa da ni? Ni dai bani da masaniya.
To amma yaya, ka sa wani abu a ranka ne?
Ni ban sa komai a raina ba, kuma babu wata damuwa da take damuna.
Ko dai kana zama baka ci abinci ba ne? Ka san shi ma yana sa suka fa a cikin zuciya.
Wai ke ni yaro ne? Tambayar ki fa ta yi yawa fa.
To kai haƙuri.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sun da farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.